Da wannan nake karkarewa da cewa, ya ku al'umma musulmi, kada mu yi sakaci, kada mu bari zuciya ta ɗibe mu mu aiwatar da abin da za mu zo mu yi da dama. Kar mu bari zafin rai ya ɗibe mu mu aiwatar da abin da nan gaba ba zai zama mana alkhairi ba, sai dai ya zama mana sharri. A nan liman ya sha gaya mana, ya sha faɗakar da mu. Ƙasashe da dama sun fito sun yi zanga-zanga, sun yi tashin hankali, a ƙarshe duka bai zama musu alkhairi ba. Duka ba wanda ya zama musu alkhairi. Don haka ku yi a hankali, a bi hanyar da musulunci ya shimfiɗa don tabbatar da adalci. Wannan shine abin da ya dace. Wallahi a lokacin da mu ma muka ce bari mu yi abin da ya ƙetare haddin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai zare hannun shi ya ƙyale mu. A lokacin da Allah ya ƙyale mu, wallahi ba za mu samu mafita ba. Da haka ya kamata mu san wannan. Ni shahid ne, a lokacin da na je Sudan, kullum nakan buga wa mutane misali wannan, saboda ina da yaƙini akan tabbacin cewa wannan hasashe da ake ƙoƙarin yi na a fita a yamutsa ƙasa a tada hankali shine mafita, wannan ba zai zama mana alkhairi ba. Domin ƙasan da muka je, ƙasan Sudan, misali ɗaya tak zan baku don muna da irin wannan da yawa, daga lokaci ya riga ya yi nisa. Suna cin bread, shine babban abincinsu. Lokacin da na je ƙasan, suna amfani da junai, wanda har yanzu shi suke amfani da shi kamar yadda muke amfani da naira. Suna da ƙwandaloli kamar yadda da muke da ƙwandaloli, naira ɗaya, naira, ko ba haka ba? Wallahi lokacin da na je, in aka ɗauki ƙwandala ɗaya na junai ɗaya kamar naira ɗaya, in ka je ka ba da a shago, za a ɗauki bread guda uku a baka. In aka bani bread ɗin nan guda uku, da safe zan ci ɗaya, matata za ta ci guda ɗaya, raguwan ɗayan sai dai mun dawo makaranta mu ci. Amma mu ba za mu iya cinye guda ukun nan na junai ƙwara ɗaya a lokacin da muka siye shi ba. Sanadin ta da rigima kowa ya sani shine lokacin da aka ce za a ba da junai ɗaya a karɓi bread guda biyu ne kawai. Sai ƙasa suka ce a su ba su yadda ba. Ai an shiga cikin kunci, tsadar rayuwa, ya za a ce junai ɗaya bread guda biyu? Don haka suka fara rigima, suka fara zanga-zanga. Daga nan matsalan zanga-zanga ya tashi, aka ci gaba da aiwatar da duk abin da ake aiwatarwa. Da rigingimun da aka yi a ƙasan, aka lalata ƙasa, aka yamutsa ƙasa gaba ɗaya. Wannan shine sanadi ko? A 2021 da na koma defense ina na PhD, abin da na tadda shine in ka je za ka sai bread ƙwara ɗayan nan da na siya junai ɗaya guda uku, za ka ba da junai 100 ne a baka ɗaya. Haka na siya ni, ba labari nike ba ku shafa labari ba, ni haka na miƙa junai 100 aka ban gudan biredi ƙwara ɗaya, wanda da wannan junai 100 ɗin zai sai bread ne guda 300. Meja zanga-zanga. Akwai abokina Yusuf, ɗan ƙasan ne, na ce mishi, kai ya aka yi junai 100 bread ƙwara ɗaya? Sai ya ce dan ma ka samu bread ɗin kenan. Ya ce sun yi lokacin da ba ma bread ɗin gaba ɗaya ba shi, da haka da kai da kuɗinka ba abin da za ka siya ka ci a lokacin da ake wannan zanga-zanga. Waɗannan bayanan ba wanda zai gaya maka su a gidajen rediyo, saboda ba abin da ake so ka sani ba ne. Illolin da suke cikin abin a ƙarƙashin ƙasa. Kai dai an gaya maka an yi zanga-zanga kawai an kauda Umar Albashir, an kauda wane, an kauda wane, shugabannin ƙasa. Kai ma ana ziga ka ka zo kai zanga-zanga ka rikita ƙasa. Duk da aka rikitan, su da suka rikita ƙasar, shin sun ji daɗin ƙasan? Shine tambayar. An ji daɗi bayan zanga-zangan ƙasan ta ragu ne, rayuwan ya yi sauƙi ne ko ya ƙara tsanani? Shine tambayan da za a yi. Wallahi akwai wata 'yar ajinmu, ko da yaushe shugaban ƙasa take suka, ta gaji da shi, su a sauke shi, su kaza, su kaza. Bayan zanga-zangan nan tana gaya min yanzu tana Misira. Zaman ƙasan ya me? Wannan illolin zanga-zanga kenan wanda suke a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka ya kamata mu yi taka tsantsan. Muna gaya muku wannan tsakani da Allah ne. Saboda haka mu nemi hanyoyin da ya kamata, wanda ya dace da shari'a, ya kuma dace da dokoki wurin maganin matsalolin da muke ciki. Shi ne abin da ya kamata. Amma in mun bi ta wannan hanyar, wasu abubuwa za su taso wanda ba ku san su. Za ku fara ne amma ba ku san yadda zai kare ba. Za ku fara ne ba ku san ya za a juya shi ba. Yusuf yake gaya mun, wallahi a lokacin da suka fara zanga-zanga ba san ta ina makami ya shigo ba.
Kawai sai dai su ga gungun mutane da makamai, harbi kawai suke. Ina suka samu makami? Ya ce kuma waɗannan mutanen ana yunwa a ƙasan, amma su suna da abinci. Ya ce suna da yaƙini wallahi akwai wanda suke ba su, su ba su makaman, su ba su abincin, su zo su yamutsa gari gaba ɗaya. Saboda haka duk irin waɗannan wallahi za su iya faruwa da mu. Saboda haka mu yi a hankali. Muna da hanyoyin da ya kamata mu yi gyara, muna da hanyoyi daban-daban. Kada a zuga mu, ai haka ake a America, haka ake a Ingila, haka ake a South Africa, haka ake a kaza. Abubuwan da yake faruwa a can daidai ne mu da mu nan? Ko musulunci ka juya, abubuwan da muke a addinance haka ake a Saudi Arabia da sauransu. A kowace ƙasa da peculiars ɗinta da abubuwan da suka shafe ta, wadda ta nan ya kamata ta bi don ta magance matsalanta. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، بارك لنا فيما أعطيت، قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.